Lalata kashi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Lalata kashi na 9. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai idda Iziddin, ka san mata nawa ma ka lalata, ka san mata nawa ka buɗe wa ido suke aikata zina, ka san girman zunubin da kake aikatawa kuwa? In ka san kana da sha'awa ka yi aure mana. No, ba za ka yi ba. Ka gwammace ka lalata mai 'ya'ya mata rayuwarsu ko? Kana lalata 'ya'yan mutane. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. In kana son ci gaba da abota da kai, in kana so in ci gaba da abota da kai, you have to make a promise to me. Za ka aure Taslim now, tunda dai ka fara sanin ta ya mace. Iziddin da tunda Ibrahim din ya fara magana jikinsa ya wani kalan sanyi. Ba shi da alternative, gwara ma ya yi mishi alƙawari for now saboda hankalin shi ya kwanta. Can ƙasan zuciyarsa kuma yana mamakin Ibrahim yadda ya firgita akan zancen Taslim. I promise. Better when zaka aika gidansu. To, cika mai riga in zauna mu yi maganar da kai. Zama suka yi. Taslim ba yanzu za ta yi aure ba, babanta ya ce sai ta gama karatu. To na ji. Kai dai ka yi alkawari, ba dai ka yi ba? Yes, na yi alkawari. Mun dai shirya ko? Eh, mun shirya. Ɓangaren Taslim kuwa, Taslim da ta tashi daga bacci kanta ke mata wani kalan mugun ciwo, tana kuma tunanin yanda aka yi Iziddin bai kira ta ba tun jiya ya ji ta ya ta je gida. Sai da ya raba ta da budurcinta tukunna zai watsar da ita, ai ko a wani irin hali yake ko text da yayi mata domin ta ji sanyi a ranta. Inda aurenta ya yi, ai ranar da ya san ta ya mace ta san nan da nan zai rinka jujjuya ta yana kulawa da ita, amma gashi a wulakance yake kallon ta yanzu, tun jiya ma ko waiwayar ta ma bai yi ba, ballantana ya ji halin da take ciki. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata, ta duba wayarta ta ga ko ƙarfe nawa ne a lokacin. Ƙarfe 9:18. Zumbur ta miƙe zaune, yau mayanta bai yi mata text ba, bai kuma kira ta ba. Ko dai kan ya san mai ta aikata ne, gabanta ne mugun faɗuwa. Bata taɓa kiran shi ba sai a ranar. Ibrahim na ɗaki lokacin yana rama baccin da bai samu ba a daren jiya. Kamar a mafarki ya ji ƙaramar wayarsa tana ringing, wanda Taslim kawai yake kira da wannan lambar. Abin da ya sa ya san ita ke kira ya riga da ya daɗe da bari, ya riga da kuma ya yi saving da "I'm so lonely" da ya yi saving as ringing tone, ya sa ya san ƙaramin wayar da ya ɓoye a durowa ke ringing. Janyo durowan ya yi ya ɗauko wayar a daidai lokacin da ya katse, kiran ne ya ƙara shigowa. Heartbeat. Mamaki ya ƙara rufe shi. Why is she calling me? Ko ta gane ni ne Mangal? Ya za a yi ta gane? Menene ma zai sa ta gane ni ne? Sai da ta ƙara kira a sau na uku, a na huɗu ba ɗaga ba, a na biyar ya ɗaga. Don ya ji ma mai za ta ce masa. Sallama ya mata ta amsa, muryarta da ta ji ƙasa-ƙasa ta ci kuka ta ƙoshi. Ina ta kiranka baka ɗaga ba. Ya yamutsa fuska. Hotonta yadda ya gansu jiya ya faɗo masa. Bana kusa ne, ya aka yi? A ranta ta nana ta ya aka yi cikin sanyin murya. Ta ce, yau na ji ko irin tashi na da asuba ma baka yi ba. Ban ga text ɗinka ba, shi yasa na kira ka na ji ko lafiya. Yanda ta yi maganar cikin rawar murya ya sa wani irin santa da tausayinta ya ƙara rufe shi a lokacin. Hawayen da suka zubo masa ya goge da ɗayan hannunsa. Wallahi ba komai, bana jin ɗan daɗi ne shi yasa kika ji ni shiru. Ayya sannu, ya jikin naka yanzu? Ta ce da sauri ya ce alhamdulillah na samu sauƙi. A lokacin da kuka mai ƙarfi ke neman ƙwace mishi. Kashe wayar yayi gaba ɗaya. Taslim, me yasa kika bari Iziddin ya ci galaba a kanki? Taslim, me yasa baki ɗauki shawara ta ba? Taslim, me yasa kika bari wannan mugu azzalumi ya riga da ya lalata rayuwarki? Me yasa duk text ɗin da nake tura miki baki taɓa amfani da nasihar da na yi miki ba? Me yasa sai yanzu zaki nuna ƙaunarki da damuwarki a kaina a lokacin da kika san kin rasa abu mai daraja da kowace mace ke alfahari da shi in ta je gidan mijinta? Taslim, Taslim, why? Shi kaɗai ke ta magana da kuka. A yau na yi alƙawari zan haƙura da ke ko da sanki zai kashe ni.
Zan jajirce Izzuddin ya aure ki. This is a promise da na ɗauka. Ya ɗauko wayarsa ya buɗe wani folder da ya sa password a kai. Ya buɗe hotunan Taslim da ya tura a wayar Izzuddin ba tare da sanin Izzuddin ɗin ba. Ba ƙaramin kyau ta yi ba a hotunan, ta yi kyau sosai. Deleting folder ya shiga amma ya kasa danna delete ɗin. Sai da ya yi attempting sau uku amma ya kasa deleting. Wani santa ne ma ya ƙara rufe shi a lokacin. Wurgi ya yi da wayar ya yi rubda ciki yana tunanin yadda zai iya cire san Taslim a zuciyarsa. Taslim kuwa yana kashe wayar wani irin gunshikin kuka ne ta saka. Ko dai mayinta ya gane abun da ta yi ne. Mai yasa ya amsa mata wayar a haka? Kamar irin baya so ya amsa ɗin nan? Aka ta saƙa tana saƙa da warwara. Izzuddin kuwa bayan ya bar gidansu Elbram gidansa ya wuce, sai da ya shiga ɗaki ya tuna bai kira Taslim ba. Dafe kan shi yayi, lallai kan ba ƙaramin caza min kai Elbram yayi ba. Zaro wayar sa yayi daga aljihunsa ya kira Taslim a waya. Bata ɗaga ba sai da ya kira aƙalla sau 5 bata ɗaga ba. Yana ƙara dialing ya ji switch off. A lallai zama bai kama ni ba. Bedroom ya shiga ya gyara tas ya fito falo ya gyara. Ya kira Ahmad mai zama masa a shagonsa ya gaya mai yau ba zai samu damar zuwa shago ba. Wanka ya shiga ya fito ya shirya ya sa wani farin yadi mai black ɗin surfani ya ce ya sanya ya zura wata kalan hula mai kyau baka da baƙin takalmi. Wow, zan so ku ga yanda Izzuddin ya kyau sosai. Ya jefa buttermint a bakinsa ya fita ya kulle gidansa ya hau motarsa ya ɗau hanyar gidansu Taslim a lokacin. Taslim kuwa tana ganin kiran Izzuddin ta ƙi ta ɗaga. Da ta ɗaga ma zai dame ta, ta kashe wayar da ta gama gabaki ɗaya ba zai daina kira ba don wani irin haushinsa take ji a yanzu. Izzuddin na fakin a ƙofar gidansu Taslim, direct gate ɗin gidan ya nufa ya ƙwanƙwasa, sai da ya ƙwanƙwasa sau uku aka buɗe. Basiru na ganin shi ya ɗan rusuna ya gaishe shi. Shigo mana ya ce, ai kai na gida ne. Murmushi Izzuddin ɗin ya shiga. Ya bi bayan Basiru da bai daɗe da gyaran ɗakin saukar baƙi ba, don Fatima ce ta sa ya gyara a faɗarta cosmate ɗinta zai zo unguwar zai biyo su gaisa. Guri ya samu ya zauna, bari na je na kira ta. Yauwa, ka ce mata na daɗe da zuwa ina ta kiran wayarta a kashe. Zai juya ya tafi, ya kira shi ya ɗauko kuɗi a aljihunsa ya bashi, ya karɓa yana godiya. Ya fita da sauri don ya gaya wa Taslim isowar Izzuddin. Sallama ya yi a falon nasu Fatima. A falon nasu, Fatima ta amsa masa a daidai lokacin da take ƙoƙarin shiga kicin. Ta tsaya, Basiru ya aka yi? Dama Anti Taslim ce ta yi baƙo, ya ce in kira ta don yana ta gwada wayar ta ma a kashe, kuma ya ɗan jima ta zuwa. Ka ji ka da wani zance. Ka zo ka faɗa ne? Ni ma ban san ya zo ba, ina can ina aikin da kika sani. Sai da na ji ana ta ƙwanƙwasa ƙofa na je na ga shi ne. To na ji, tsaya ka kai mishi abun sha kafin na Anti Taslim ta je. Allah ya sa ma ɗazun nan na ma gama haɗa kunun aya. Faranti ta ɗauko ta ɗora jog a kai da faro ɗaya sai da tumbula cup guda ɗaya. Maza kai mishi, bari na je na faɗa mata. Ɗakin ta shiga ta je ta samu Taslim a kwance. Anti, wai ni har yanzu nan ciwon kankin ne bai sake ki ba? Gyaɗa mata kai ta yi. Eh, sannu, sannu anti. Wallahi dariya kike bani in kina rashin lafiya sai ki ta kuka kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. To, na san dai yanzu zaki warke. Prince Charming ɗinki ya zo tun ɗazu yana falon baƙi. Gabanta ne ya faɗi. Waye kuma Prince Charming nata? Ki ji ki anti, kina da wanda ya wuce Izzuddin ne? Ta yi pretending gashi kaina ciwo yake. Sister, je ki ce masa bana da lafiya please. Sakin baki Fatima ta yi tana kallon Taslim. Anti, ko a sume kike kika ji na ambaci Izzuddin ai kya farka, dan Allah ki tashi. Kin ji ko? Ko faɗa kuka yi ne kike ɓoye min anti? Faɗan me za mu yi? Ta ce dan ba ta son Fatima ta gane halin da take ciki. Dan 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 ba zan tambaya ne da ita kamar dan banzan tambaya ne da ita kamar me, ko kuma in ce kamar 'yar jarida. Tana nuna mata faɗa suka yi wajensa za ta je ta yi masa tambayoyi. Miƙewa ta ɗauki hijabinta ta saka. Haba anti, haka za ki tafi ko abun nan baki shafa ba? Wajen me zan shafa? Ni da bana da lafiya. Ni ban hanya na yi wucewa ta. To anti, ko turare ma ai kya faisa, amma maganan wai ki tafi haka kan ai bai taso ba.
Kanki ake ji. Ni kin ga tafiyata. Ki faɗa wa Umma na yi baƙo, kin ji? Ta yi waje. Sallama ta yi, ya amsa mata tare da miƙewa tsaye. Guri ta samu ta zauna ta sunkuyar da kanta ƙasa. Don wani irin kuka ta ji ya taho mata a lokacin. Izuddin ƙarasawa ya gabanta ya zauna a ƙasa ya tanƙwashe ƙafarsa yana leƙa cikin fuskarta. Taslim, ya kira sunanta da sanyi. Ko ɗagawa ma bata yi ba, amma turaren da ya fesa da yadda ya kira sunanta ya sa kawai ta ji duk wani haushinsa da take ji ya kau. Ya ragu sosai sosai, kaso mafi yawa a ciki. Ya ragu, zuciyarta ta fara sanyi. Ƙara kiran sunan nata yi, bata kula shi ba. Na san na yi miki laifi da bana da kalaman da zan gaya miki ki yarda da ni. Bana da bakin da zan baki haƙuri Taslim. Na san na aikata miki laifi, dan Allah, dan darajar manzon Allah ki haƙuri, ki yafe min. A yanzu na fara son ki. Kar ki ga abun da ya shiga tsakaninmu zai sa na canza miki. A'a, ba zan taɓa canza miki ba. Kuma what happening between us was not intentional. Wallahi ban san yadda aka yi na kasa control ɗin kaina ba. Ki yarda da ni, please. Ya ce muryarsa na rawa. Still dai ba ta yi uttering words ba. Amma jikinta ya yi sanyi sosai. Riƙo hannuwanta ya yi ta fisge. Don't try and touch me again. Na ji what happening between us was accident. Agree. Mai ya hana ka kira na? Wallahi abban su Ibrahim ne yake ta nema na urgently. Ga ban san ma dalilin da hakan yake faruwa ba, sannan kuma gashi halin da friend yake ciki. Wallahi ba haka kawai nake kiran ki ba. Yayi mata bayanin komai da komai. Juyowa ta yi ta ƙura masa ido. Look at what you are saying. Is that enough reason da zai hana ka kira ni? Ka ji halin da nake ciki? Ka ji ya na je gida? Bayan ka san ka raba ni da pride ɗina, wanda kowace mace ke sha'awar ta ga ta kai shi har gidan aurenta? Ko aure muka yi, me zan kai ma? Na san tsanata ma za ka yi. Ta faɗa muryarta na fita da ƙyar, tamkar ana tilasta mata wurin furta kalaman, saboda kukan da ta sha a lokacin. Baby, ba zan taɓa juya miki baya ba. Wallahi da zan buɗe zuciyata ki ga irin san da nake miki, da kin daina kokonto akan san da nake miki. Haɓar ta daga. Baby, san da nake miki ba da jikin ki kawai nake son ki ba, ba dan shi ba. Don haka ya faru tsakaninmu, san ki ba zai taɓa raguwa a cikin zuciyata ba. Hannu ya saka a cikin aljihunsa ya ciro wani zoben gwal ƙirar Dubai mai ɗan girma, ya kamo hannuwanta ya zura mata a yatsarta na tsakiya. Ya cire wani azurfa da ke a yatsunta ya zura a hannunsa. Wannan zoben alƙawari ne tsakaninmu. Wani hawayen farin ciki ke zubowa Taslim a lokacin. Izuddin kuwa ganin ya shawo kanta ya ci gaba da yi mata alƙawarurruka na ƙarya, ta kuwa saki jiki da shi, ta mamanta duk ƙuncin da ya jefa ta a ciki, tamkar ma hakan bai faru ba. A ranar sai da ya kai su shopping ita da Fatima, ya kai su shagonsa ya ce su ɗau dogayen riguna. Fatima kuwa duk daɗi ya biya kashe ta, at least za ta yi bafu da dogayen riguna a school. Taslim ma ta ɗaukar wa Umma doguwar riga mai kyau, haka ya dawo da su gida da kaya niki-niki. Fatima ta shiga da kayan cikin gida, ta bar Taslim da Izuddin don su yi sallama. Baby, na hope yanzu kin daina jin haushi na ko? Dama ni na ce maka ina jin haushinka ne? Ta ce a shagwaɓe. Kwaikwayon muryanta ya yi ta kai mai dukan wasa. Ko mai ta tuna oho, mood ɗinta gabaki ɗaya canza zuwa ɓacin rai. Nan da nan hankalin Izuddin ya tashi. Baby, lafiya? Yanzu muna hira kika wani ɓata rai. Hawayen da take ɓoyewa ne suka zubo mata. Subhanallah, me ya faru don Allah? Ko har yanzu baki haƙura ba? Ya ce yana goge mata hawaye. Ba haka ba ne wallahi, ina tuna abokinka ya gan mu, wallahi gaba ɗaya sai na rasa ma mai ke yi min daɗi. Yanzu ko aure muka yi ya daina ganin mutunci na, in dai kan zai gani sai ya tuna abin da ya shiga tsakaninmu. Wataƙila ma ya gaya wa friends ɗinku. Ta ƙara fashewa da kuka. Haba baby, yi shiru kin ji? Tsagaita kukan da take yi ta yi, share mata hawayen fuskar ta yayi, ya riƙo hannuwanta. Ɗago ki kalli idona. Ɗagowa ta ta kalle shi. Wallahi Elbiran ba zai taɓa faɗa wa kowa ba. Kin ga a inda ya gan mu jiya, a nan ya bar abun da ya gani. Na san halin shi, mutum ne mai gaskiya da riƙon amana.
Kin ga jiya ma fushin da yayi da ni wai akan me za mu bari shaiɗan ya ci galaba a kanmu tunda mun san aure za mu yi. Baby, ke kin san ina son ki. In dan ta Ibrahim ne kar ki damu, our secret is safe and untold, kin ji ko? Gyaɗa masa kai kawai ta yi, "That's my girl, ko ke fa ban ga kina dariya ba." Murmushi dai suka ɗan taɓa hira, ya yi mata sallama ya ja motar shi ya tafi. Tana shiga cikin gida a falo ta tarar da Fatima da Umma suna zaune. Fatima sai baje kayan da suka siyo take tana nuna wa Umma. "Ni dai kan turaruka guda biyu waɗannan su na zaɓa za ku bani don ƙamshin su yayi min daɗi." Ta nuna wasu turaruka guda biyu. Zama Taslim ta yi a gefen Umma. "La Umma, ɗauki mana." Ta ɗebo turarukan ta miƙa mata. "Kai, na gode, Allah ya muku albarka. Umma, baki ga rigar da na ɗauko miki ba?" "Ban gani ba. Yana ina?" Janyo wani leda ta yi ta zaro doguwar riga mai masifar kyau. "Wow, ki ce kuɗina ya huta. Wallahi irin shi na ci Hajiya Zainab ta taho min da shi daga Dubai. Umma, ai designers kaya yake siyarwa sirikin naki." Fatima ta ce tana gwada wani takalmi da ta ɗauko. "Kai, amma kuwa in haka ne ya san kaya masu kyau," Umma ta ce. Taslim dai kan bata ce musu komai ba. "Ke wai ba za ki gwada naki ba?" Sai na gwada? Ba sai na gwada ba. "To ai shikenan. Ni an jima ma shi zan sa in yi wa abban ku kwalliya." "Kai Umma, ku dai kan ba kwa tsufa ko? Kun ci zamanin ku ai. Gashi kuma kuna cin namu." Fatima ta ce, "Ja'irar yarinya." Umma ta ce tana jefa mata filo. Sai na ki kwalliya sai abban ku yi min kishiya ko? Shine fatan ku kenan ko? Umma, yanzu ba kya son kishiya?" Taslim ta ce da zolaya. "A'a, ba na so sam, ko sunanta ma ba na so na ji." "Ki kwantar da hankalinki Umma, ba ke babu kishiya, wannan gayun da kike yi ai ba kishiya. Ai Abba ba zai taɓa iya miki kishiya ba." Fatima ta ce tana dariya. Bari in bar muku falon nan, na ga kun maida ni abokiyar wasan ku, gara ma in yi tafiya ta. Yawwa. Izuddin kuwa shine a kwance suna waya da Taslim, sai tsara ta yake da magunguna irin nashi dai wanda kuma kuka sani. Zai rinƙa yi mata maganganu masu ɗan daɗi, masu ɗan taushi, masu ɗan laushi. Don tun daga lokacin da ya san ta a ƴa mace ta ƙi ta saki jiki da shi kamar da, shi kuwa ba zai bari ta suɓuce masa ba yanzu, don gaskiya ta wuce yadda yake tunaninta a wurin daɗi. Don gaskiya sai a tara mata da yawa ba a samu mai daɗinta ba, mai ni'imarta. Kasancewar Izuddin da duniya ɗan duniya ne, ya riga da ya san logic da yawa da zai shiga domin ya shawo kan mace. A haka ya yi ta cusa kansa a wajen Taslim, yana nuna mata bashi da sama da ita. Yana ta nuna mata cewa shi bashi da sama da ita. Kasancewar Taslim mai raunin gaske ce, ga zafin san da take wa Izuddin yasa ta amince zai aure ta, amma still a lokacin bata ƙara zuwa gidan Izuddin ba. Ibrahim kuwa yana nan yana fama da san Taslim a zuciyarsa, yana nan dankare maƙil, yana kiranta in santa ya motsa, ko yaya ya ji muryarta yana samun relief. Ya duƙufa da addu'a Allah ya cire masa santa a zuciyarsa, dan ya san ba yanda za a yi ya mallake ta. Ɓangaren Taslim kuwa riƙe wutan da Izuddin ya yi ya taimaka wajen share mayanta. Ko ya kira ma ba kasafai ma take ɗauka ba. Wata rana tana kwance a ɗaki da daddare ƙarfe 12 suna waya da Izuddin. Lokacin sanyi ne, tana ƙudundume a bargo. Tun yamma take jin wani irin feelings. Gashi yanzu Izuddin yana mata wani irin murya da ke sa hankalinta tashi. Tunanin movement ɗin da suka yi spending tare ne ya faɗo mata. Ji ta yi tana son kasancewa da shi ko ta ji sauƙin abun da take ji. Izuddin kuwa da ya san in ta kamu daga yanayin da muryanta yake shiga yake ganewa, ya ma gama ganewa. Nan ya ci gaba da yi mata kalamai masu kashe jiki, sai da ya tabbatar da ya yi mata magana ba ta iya reply, sannan ya buƙaci ta zo ta yi mishi girki gobe, cause kwana biyu snacks yake ci, baya samun abinci na kirki. Taslim da dama ƙiris take jira ya yi inviting ɗinta, don ita ta san abin da take ji, a take ta ce masa za ta zo goben. Haka ya yi ta yi mata kalaman soyayya har Taslim ta ga ta ƙagu gari ya waye domin ta je ta karɓi kaya na to dai barana yi shiru. Gari na wayewa Taslim ta faɗa kicin ta haɗa musu breakfast don.
Ta ɗan yi ɗan aikace aikacen ta dai na gida, ta koma ɗaki. A lokacin ƙarfe 9:30 su Umma ba su tashi daga bacci ba, saboda lokacin sanyi ne ba a fiye tashi da wuri ba. Tana daga kwance tana jiyo motsin Umma a ɗaki. Fatima kuwa a lokacin bata tashi daga bacci ba. Kwanciya ta yi ita ma ta fara zancen zuci, ina ma aure ne da ni, da yanzu nan ina rungume da mijina wanda. To bara dai in dakata a nan wurin, domin ya kamata a ce mu haɗu da ku ne a littafi na gaba domin jin yadda abubuwan nan za su ci gaba da tafiya. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji One.